Banzan an yi sata.
Me aka sata?
Babar Kahutu, an sace babar Kahutu Rarara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dauda. Masu garkuwa da mutane dai sun yi kwam 100 da ita.
To.
Allah Ubangiji bayyana ta.
Allah Allah ya
To kamar yadda kuka ji, an sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, amma abin takaici, maimakon mutane da yawa su taya shi jaje, da yawa kuma sai farin ciki suke saboda furucin da ya yi a baya na cewa ƙarya ne ɗan arewa ya ce Tinubu bai gyara tsaron ƙasar nan kashi 95 daga yadda ya same ta daga hannun Buhari ba. Like yadda Dauda Kahutu Rarara yake yabon Tinubu sosai, to shine mutane da yawa suke ganin kamar irin sun ji daɗin abin da ya faru da shi. Comments daban-daban, maimakon su mashi jaje suna nuna farin cikin. Wani ya ce duk inda ka zaga shafuka daban-daban wannan bidiyo suke sakawa, suna ce to yanzu sai ya ƙara yaba ma Bola Ahmed Tinubu tun da dai yanzu an sace mahaifiyarsa, ya ga ƙoƙarin tsaro kenan.
Da Bola Ahmed Tinubu ya kamata jama'a su fito su yaba masa. In mutum ya abin kirki, ko baka ƙaunar shi, ya kamata ka yaba masa akan yi abin kirki. Musamman me aka ce yin bakin gwargwado gurin a samu tsaro. A samu tsaron nan iya bakin gwargwado, wallahi ni bakin iya abin da ya yanzu nan ya nuna maka mutumin nan zai iya.
Abubuwa magana daban-daban kai.
To kaga mutumin da ya zo wanda ana ta mai gorin ba arewa, shi ba dan arewa ba ne, shi ba dan arewa ba ne, duk da haka yana yin yunkurin duk yadda zai yaga ya taimaki arewa an zauna lafiya. Kaga me ya sa mutum ne wanda ya kamata ko ba ka sani sai ka yi ba masa. Ni na ganin ya kamata in ma ba a yabe mu ba, to ya kamata mu fito mu yabi kanmu. Kada a ce manzon magoro su kanka kanka. A'a, dole ne mu fito mu yabi kanmu, ma'ana mu yabi Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa akan ƙoƙarin da ya yi, musamman akan harkar tsaro, ko kuma yake yi ƙoƙarin da yake akan harkar dala da kuma harkar tsaro. Wannan abun abu ne wanda
Wannan ya ce daman ai abin haka yake, baka sanin abu sai ya zo kanka, sai ka ƙera waƙa ka sanar ma shugaban ƙasa ba tsaro a arewa, ba kai ta zagin mutane a waƙar ka ba. To comments daban-daban dai da yawa ban ji daɗin su ba, shi yasa ma ba zan saka ba.
Allah kuma ya bayyana ta.
Allah ya kiyaye gaba.
'Yar tsohuwa.
Allah ya bayyana ta.
Abu bai yi daɗi ba wallahi.
Abu bai daɗi ba. Abu ya yi ciwo.
Sai a hankali fa, gidan duniya ina gaya miki, sai fa kana yi kana nafsi nafsi.
Wallahi komai dan
Makashin ka fa yana gindin ka fa.
Yana kusa da kai.
Ba fa a so a ga kana walwala in gaya.
Ai ko insha Allah sai an yi.
In gaya miki, shi yasa nafsi nafsi yanzu fa ko kuɗi gare ka ɓoyewa ake.
Yo tuni da zaka banka da ƙarƙashin katifa ka danna ka binne
Wallahi ko ka haƙa rami a tsakiyar ɗakin ka ka saka akwatin ƙarfe ka rufe.
Tuni ma.
Kai. To Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya sa a gano ta.
Amin da.
Tinubu, an fa sace babar Kahutu.
To, ya To gaya mai yanzu dai gaskiya.
Bai sani ba ina ga. Arewa muna godiya. Tinubu.
A shaida masa.
To kaji Amina ta ce a shaida maka Tinubu an sace babar Kahutu.
A ka agaji.
A ka agaji, helikwafta 500 nake so ka bayar.
Taimakon gaggawa.
Taimakon gaggawa, an yi sata a Kahutu. Ka san da yadda za a yi.
Sai da neman taimako.
Sai da neman taimako fa. Shi fa yanzu in gaya miki murmushi kake fa, ba kowa ne yake so ba. Akwai yan adawa.
Akwai su, akwai yan hau kuma.
Akwai yan hau, akwai yan hau, akwai yan hawa'i.
Hawa hawa hawa.
Da hawa hawa ƙwarai kuwa. Ai abin sai dai a ce lakamtu sun malakamta. Allah Ubangiji i bayyana ta. Tinubu, an yi sata a Kahutu.
A kawo agaji da gaggawa.
Na gaggawa, emergency, yawwa.
To Allah ya bayyana ta ya kuma tsare na gaba. Kamar yadda kuke gani, an ce 'yan sanda sun cafke mutane biyu a binciken da suka fara kan garkuwa da mahaifiyar Rarara. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Kuma muna ƙara kira ga gwamnati, wannan abu da ya faru, idan ganganci wanda ya wannan abu ya yi, to ya kamata a sayar masa yadda ya saya. Idan kuma kuskure ne, ya kamata a ce ba ƙara samun irin wannan kuskuren ba.